Barka da zuwa sashi na ƙarshe na wannan video mai wayar da kai, wato Connected Economy. A cikin wannan video za mu yi bayani akan menene affiliate marketing, waye kuma affiliate, sannan ya ake fara yin harkan. Affiliate marketing dai wani kasuwanci ne wanda baya buƙatan jari, kuma shi affiliate mutum ne da yake haɗa tsakanin mai siya da kuma mai siyarwa. Idan aka tambaye ni menene muhimmanci affiliate marketing, zan iya cewa na saka shi a cikin wannan acronym ɗin mai sauki, wato system. Save you stress, time and money. Ma'ana ba tashi hankali, ba ɓata lokaci, sannan kuma ba ɓarnata da kuɗi. Abu na biyu kuma shine, misali aka ce Mr. A na neman wani abun da yake so ya siya, kai kuma ka san Mr. B yana siyarwa, sai ka zama mutumin tsakiya ka haɗa tsakanin Mr. A da Mr. B. Abun da ka yi shine, Mr. A zai ji daɗi saboda ya samu abun da yake so ya siya, Mr. B zai ji daɗi saboda ya samu ƙarin kwastama, kai kuma za ka iya samun biya saboda Mr. A ya samu abun da yake so, ko a wurin Mr. A, ko a wurin Mr. B, ko kuma a wurin su duka biyu. Abu na gaba kuma shine za ka iya canja liability ka ya koma asset, kamar yadda na magana a cikin bidiyo na na farko. Idan baka kalli bidiyo na na farko da na biyu ba, ka garzaya ka je ka kalla, za ka fi gane abun da nake nufi. Sannan muhimmancin da ya fi kowanne shine baya buƙatan wani jari kafin ka fara. Idan har za ka iya kallon bidiyon nan a TikTok, to ka gama samun jarin da kake so ka fara da shi. Ni ma karan kaina affiliate ne, saboda ina amfani da WhatsApp status nawa wajen tallatawa wanda suke so a tallata musu abu, kuma viewers nawa za su ga wancan abun a talla kuma su tambaye ni wa yake sayarwa, in haɗa su da me shi. Idan kana so ka join community na na WhatsApp TV, ga wannan number a sama, za ka yi min magana kai tsaye. Sai abu na gaba, baka bukatan shago ko kuma wuri na musamman idan za ka fara. Abun da kake bukata wayanka ne kawai. Idan ka gamsu kuma kana so a dama da kai a Connected Economy, sai ka sayi ɗaya daga cikin course na affiliate saboda a koya maka yanda abun yake. Idan kana so ka sayi wannan course, za ka yi taɓa kan profile nawa, akwai link ɗin da na aje, za ka taɓa, za ka kalla rubuta affiliate market link, sai ka danna, za ka yi ma wannan bawan Allah magana kai tsaye. Ɗaya daga cikin agent ne kuma mastermind na Affiliate Marketing for Arewa, wato AMFA, wanda Hanif Umar ya samar. Ko kuma ka mishi magana ta WhatsApp akan number wayan shi na kai tsaye, kamar yadda zaka iya gani a gaban screen. Arewa, mu tashi daga barci, kar a bar mu a baya wannan harka. Siyan course ne yana da matukar muhimmanci. Na ji wasu sun saka makudan kuɗaɗe a MTFE da haka suke da bai wuce sati 2 ba. Amma shi affiliate marketing da sani na ma ya wuce shekara ɗaya, kuma kowa idan ya shiga zai ce maka yana samun abin da yake samu. Duka duka course da zaka siya ba zai wuce 65,000 ba, amma daga lokacin za a fara koyar da kai hanyoyin da zaka bi wurin cire kuɗaɗen ka har ma da riba. Zaka zo ka manta akan ka saka wannan kuɗin. Kuɗi ne da a farko zaka iya ganin shi kamar da yawa, amma kuma daga bisani zaka zo ka gane cewa wannan ba komai bane, da ma ka saka fiye da wannan, da duk da haka ka ci riban abu. Fa'idojin siyan wannan course ɗin sun haɗa da samun ilimin rayuwa, karkatowa da akalar rayuwa ya tafi da zamani, rashin matsalan kuɗin kashewa, da kuma rashin dogaro da mutum, da ma wasu da yawa. Saboda haka wannan ba wai la'akari yake da kuɗin ba. Komai da kake gani mataki mataki ne. Bare a ce ka saka ₦5 a kasuwa kana so kuma ka samu 10 tu yau ba. Dole sai ka bi wasu matakai. Ba wai idan ka shiga a take kai ma za ka fara gayyato mutane saboda ka samu ka cire kuɗin ka ba. Abu ne na gaggawa ba, saboda ba tafiya zai yi ba. Ba ma wai wasu wanda bamu sani bane suka kirkira. A'a, namu ne, mutanen mu yan arewa. Saboda kar ka manta, idan ka da kuɗi account, banda charges ɗin da za su dinga cirewa, kuɗi ba karuwa zai yi ba. Amma idan ka saka kuɗi a inda ya dace, kuma ya zama cewa duk kuɗin da kake kashewa a data ba a banza kake ba, kai karan kanka zaka ji daɗin abu. Duk wani mai handama ko kuma mai son kanshi ba zai iya tafiya da connected economy ba, saboda zamani ne da ya zo da kowa yana so a dama da shi. Ka samu kaɗan, in samu kaɗan, kowa ya samu kaɗan kaɗan. Dole sai ka yi sanadiyan tashin wani, ko da kai babu wanda ya sanadiyan tashin ka. Kar ka yi tunanin zaka iya fara affiliate a karan kanka ba tare da ka siya course ɗin nan ba. Saboda kafin ka fara affiliate kana neman affiliate link, wanda wannan zai zama shine link naka. Idan ka gayyaci mutum, kuɗin zai tafi directly zuwa account naka. Kuma dole a buɗe maka website naka na kanka. Sannan dole a baka mentorship, ma'ana a yi guiding naka akan yadda za ka yi ka bi tsarin. Ko kasuwanci ba a fara shi haka kawai ko kana jin kana da kuɗi. Idan ka zuba haka zai ruguje idan har baka samu mai guiding naka ba. Kuma dole sai an saka ka a cikin wani group na mastermind, saboda za ka dinga ganin shawarwarin mutanen da suka ci gaba a harkan da kai kake kai. Group ne za su saka ka da asalin mastermind saboda su koya maka yanda abun yake. Idan har ka gama registration naka lami lafiya, to za ka samu wayannan nan take. Kar ku manta, ina ajiye irin wayannan abubuwan da yawa a WhatsApp status nawa. Ku yi min magana a wannan number. Wayanda suke so su nuna min godiyansu akan sun ji daɗin wannan bidiyon, ku je YouTube channel nawa ku danna mun subscribe. Ka bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.